Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
We are going to invite Ustaz Malam Hamza Kalari to open the event with prayer. Malam, Bismillah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, ka sanya alkhairi a wannan taro da Allah ya kaddara za mu yi. Ya Allah, ka sa yanda za mu fara, Allah sa mun fara a nasara, kuma Allah ya sa kuma a kammala a nasara. Wayannan yara da muke taya su murna na kammala wannan karatu nasu, wayanda suka kammala da wanda ba su kammala ba suke kai, Allah ka ba su nasara, Allah ka taimake su. Wanda kuma suka kammala, Allah ya ba su ikon nasarar samun result mai kyau, wanda za su ci gaba da zuwa makarantu na gaba, wanda zai zama na wataran kuma ya zama su ne za su riƙe mana ƙasar gaba ɗaya. Maluman wannan makaranta, Allah ka ƙara ɗaukaka darajansu, Allah ka taimake su, Allah ya saka musu da alkhairi. Uwa uba al-mu'assis a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, wanda shine asalin foundation ɗin wa'annan makarantu namu da kuma gudanarwa na ilimi a ƙarƙashin wannan ƙungiya. Allah ka gafarta masa, Allah ka kai masa sadakatul jariya a kabarinsa. Ya Allah, wanda ya gaje shi, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da shi da mataimakansa na ɗaya da na biyu, Allah ka taimaka musu, Allah ka agaza musu. Kuma ya Allah, ka taimaki shugaban gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi, Allah ka taimaka masa shi da mataimakansa. Shugaban agaji a Sheikh Alhaji Isa Waziri Gombe, da shi da daraktoci na jihohi da kuma detachment leader da kuma dukkan shugabannin unit unit da sauran 'yan agaji, Allah ka taimaka musu. Shugaban wannan reshe mai daraja mai girma a Sheikh Muhammad Abdallah, ya Allah ka ƙara taimaka masa, tashi faɗi ƙoƙari da suka yi na mallakar guraren da muke karatu da su a wannan reshe, wanda tun ba mu da koda ɗaki ɗaya na kanmu, Allah sa sanadin wannan bawan Allah Malam Muhammad, Allah ya taimake mu, yau muna da ainihin hatta gurbin haya Islam, su ne sababin Allah ya kaddara ƙungiya national ta shigo gurin, muka mallaki wayannan gurare da muka mallaka. Malam, Allah ya ƙara maka albarka, Allah ya albarkaci zuriyarka. Mu ma Allah ka taimake mu, abin da duk muke nema a rayuwarmu na alkhairi Allah ka ba mu, wanda zai zama bala'i masifa a wannan ƙasa Allah ka kaɗe. Wannan siyasa da ta taho wannan ƙasa, ya Allah, ka fi mu sanin wanda ya fi nagari, ka fi mu sanin wanda ya fi alkhairi, ka fi mu sanin wanda in suka ci zai zama alkhairi a ƙasa. Allah ka zaɓa mana. Mu karanta alam nashra da idza ja'a. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Ya Allah, ka gafarta iyayenmu da kakanninmu, Allah ka gafarta wa malumanmu da suka riga mu, wayanda suke da rai Allah ya sa mu da su mu cika da imani. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwa al azizul hakim. Qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tuzillu mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khayr innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Malam, Allah saka da alkhairi. May Allah reward you abundantly. We move straight to the next item of the agenda, which is the recitation of the Holy Quran by some of our students here present. And we are going to start with Jafar Hamza. Jafar Hamza should come and recite the Holy Quran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرأى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Hamza, Allah ya saka da alkhairi. Jafar, sorry. Mai karatu na gaba, we are going to listen to the recitation of the Holy Quran by the next student in person of Hawau Abubakar. Hawau Abubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Allahu Akbar. Hawa, may Allah reward you abundantly. We go to the last reciter in person of Ismail Umar. Ismail Umar, please.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري توقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله للناس أمثال ويضرب الله للناس والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.
Okay, Alhamdulillah. At this juncture, I would like to welcome the Malam Muhammad Abdullahi and second Al-Hafiz Aliyu Abdul Wahab, and also Dr. Muhammad Adam and Malam Hamza Ibrahim, Alaji Tayyib Saleh, Salu, Malam Ibrahim Gunda, I hope I pronounce the name correct. Malam Muhammad Sani Lion Zanu, I think I pronounced his name correct. Is it Lion Zana or Lion Zanu? Lion Zanche, okay. Okay, Lion Zana. All right, Lion Zana. MashaAllah. And then without further ado, I would like to, we are moving next to our next agenda, which is introduction of our graduates. If they were set, please, we would like to see them on stage. The graduate, please, apostrophe, please. Are they set, please? Okay, I think it's like we're going to skip this okay, now we are moving on to the national anthem, okay? Please, za mu yi national anthem. Ina son jama'a a yaƙuri a ɗan tashi a yi. All right, thank you very much, Mr. DJ. But I really don't know which stanza is this. Is it first stanza or second stanza? Then ni kullum na cewa a yi second stanza din yafi. Please, can we maintain silence, please? We are moving on to the next agenda, which is welcoming song by JS1 students, okay? Welcoming song by JS1 students. If they were set, please, the stage is yours. JS1, please. Start.
أساس الإسلام، أساس الإسلام، الأساس، الأساس، الأساس الإسلام، أسسها الإسلام وكرمها السنة.
تريد الجنات في الأساس، في الأساس تجدون كل ما هذا العلم ما فيه السنة. إن تريدوا، إن تريدوا غير الإسلام كابا. ما حق الأولاد، ما هدف العلم؟ السنة، السنة، سنة نبينا محمد صلى الله، محمد عبد الله، البشيرا ونذيرا في دين الإسلام، الرحمة الإسلام، الدين الحق، السنة، السنة، سنة نبينا، يأتي في الدين وأبقي في الدين. السنة، السنة في شأن كل يعلم علمنا علما نافعا، النافع النافع، علما نافعا، ذكر رجلا بأساس الإسلام، المدير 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 الأساس محمد خبير بأساس الإسلام، الكبير الكبير سمي الكبير. كونوا عباد الله إخلاصا لله، لا بلاغ لا بلاغ في عبد الدين، أساس الإسلام في الدين. الأساس، الأساس، الأساس الإسلام.
Okay, that's wonderful, okay? Please, a round of applause for them. If the graduates are set, please, the podium is yours.
Okay, the graduates should come in.
Idan masu gamawa wannan mataki sun shirya, we are waiting for them. I would like to also acknowledge the presence of Imam Jafar Usman, which is the principal of Haya Islam. You're highly welcome. Okay, as you can see, they were marching to their seats. Those were our graduates, okay? Please grab a seat. Look at your seat. Hey, look at your seat there. Look at.
Jafar Hussaini Imam.
Okay. All right, pardon is Jafar Hussaini Imam. Sorry, sorry. Idan Malam ya shirya.
Kafin isowar malam, da Allah muna buƙatar matan da suke baya da su ɗan saurara.
Rahmatullah. A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu maratan saniya. Muna gode ma Allah madaukakin sarki, mahalicin kowa da komai, wanda ya ba mu zarafi na wato ainihin kasancewa a wannan rana mai ɗimbin tarihi na ranar yaye ɗalibai a wannan makaranta mai tarin albarka, mai tarihi, wanda wannan shine karo na 32 da aka fara yaye ɗalibai a wannan makaranta, kuma duk shekara sai an yaye. To wannan abu ne wanda za mu gode ma Allah, Allah ya ƙara ma wannan makaranta albarka.
Bayan haka, abubuwa guda biyu wanda zan yi bayani a kansu, ko kuma bayan godiya ga Allah wanda shine na farko ya riga ya gabata, sai ainihin wato manya-manyan malumanmu, shugabanninmu, waɗanda suka amsa wannan gayyata da muka musu, suka karrama mu, suka zo domin su ga wannan biki namu ya gudana cikin nasara, musamman shi mataimakin shugaban majalisar malamai ta wannan jiha namu mai albarka, Hafiz Aliyu Abdulwahab, wanda tun ƙarfe 10 wanda haka aka so a fara, amma saboda wani tsaiko wanda ya zo wanda ba da nufi ba, wanda muna mika wato ainihin afuwa gare ku, muna neman a yafe mana kasancewa ba mu fara akan lokaci ba. Malam ya zo tun ƙarfe 10, muna masa sannu da zuwa kuma muna jinjinawa da sauran mahalarta kamar shi guest speaker Dr. Muhammad Adam, Desk Officer, National Desk Officer na JIBWIS, wanda shi ma tuntuni muna tare da shi. Shi uban tafiya, wato uban taron ma, shi Malam Muhammad, tun kafin lokacin ma muna tare da shi baki ɗaya, da sauran mahalarta duka muna muku sannu da zuwa. Sai su ɗalibai da iyayensu wanda su ma sun zo domin taya su wannan murna. Muna fata Allah ya sa inda aka fara wannan taro lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Kuma lallai malam, kamar yadda na faɗa, wannan shine karo na 32, kuma kowane shekara cikin yardan Allah a cikin nasara muna samun yaye ɗalibai a wayannan matakai daban-daban na karatu, tun daga naziri har zuwa mataki na sama a wannan makaranta, kowace ɓangare akwai ta. Muna fatan Allah ya ƙara mu wannan makaranta albarka, da fatan yadda kuka zo lafiya, Allah mayar da kowa gidansa lafiya. Yadda aka fara wannan biki lafiya, Allah ya sa a karkare shi lafiya. Kuma duk wani tsaiko da ya faru saboda ajizanci irin na 'yan adam, muna fata Allah ya yafe mana ga baki ɗaya, kuma Allah ya iya mana. Saboda haka kafin na wannan, ina so Malam Ismail, wannan ƙananan ƙananan yara inda zai yi su su dawo gaba. Kallahu, saboda kasancewar lokacin ya riga ya tafi, dan kan na ɓata lokaci, akwai abubuwa da yawa in an duba programs of event, dan tsaya a nan, inda nufin zo kuma bukatan ƙara dawa, insha Allah nan gaba zan ƙara dawa. Amma kafin in sauka, ina ƙara yaba wa malaman makaranta wanda su ma muna aiki da su ko da yaushe dare da rana, wani ganin cewa an cimma nasarar duk wani abu da muka tunkara a cikin aikin wannan makaranta gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ga hukumar makaranta.
Salamu alaikum, da Allah ku saurara, malam zai
A gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu matsa ajanda ta gaba, wanda shi ne speech by the outgoing head boy. Za mu saurari ɗan takaitaccen bayani daga shugaban ɗalibai wanda ke cikin wanda yau muke taya su murna.
Eh, shine mai barin gado mala a sauƙaƙe. Eh, mai barin gado. So, if the head boy is ready, please come and present your speech.
The chairman of the occasion, the able director, principal, admirable teachers, beloved parents, distinguished personalities here present, other invited guests, and my fellow students, I greet you with the best form of greetings, which is Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. My name is Abdul Wahab Yahya Ahmad, the outgoing head boy of this great citadel of learning, Asasul Islam Private School of JIBWIS. It gives me immense pleasure to welcome you all to our prestigious institution today, 27th of August 2022, equivalent to 29th day of Al-Muharram 1444 after Hijrah. As you come here to celebrate with us our 32nd annual speech and prize giving day slash MSSN Walima for the 2021/2022 academic session. Our school is an acknowledged institution in the city of Jos that teaches good moral, discipline, honesty, and diligence. It aims to contribute the betterment of society each day. Today, you all shall witness the best form of our students. This day has always been a special day to the students of our school, for it gives them An opportunity to express themselves through showcasing their respective talents and knowledge and hardworking. Knowledge and hardworking are two pillars. Knowledge and hardworking are the two pillars of our school. We hope to respect the ideology of our school in everything we do. There are a series of events that you shall enjoy today. Our efforts will be present every act with sheer honesty and respect. But before we begin, I would like to welcome our respected guest speakers on behalf of the entire students of this school. You are highly motivated and inspiring. I am very sure that you will enlighten the young pillars of our school to become like you. Our dearest teachers, you are the most esteemed personalities we will ever come across. Your efforts are sincerely appreciated. You have not only benefited us, but the entire humankind. I want to assure you, our mentors, that you have also laid a very huge foundation for the upcoming generation. That you have for the upcoming generation, you also laid a very huge foundation for the upcoming generations in us. We will sure to strive for a better future. You have always raised the benchmarks for hard work and dedication in our society. Your works ensure that the society should believe in Robert Baden-Powell says, "Try and leave this world a little better than you found it." Without further ado, thank you all for all you have always been. Once again, you are highly welcome to this important and historic event. Thank you all for respecting our invitation, even with limitation of time, and we wish you safe trip to your various destinations. Thank you.
Are you serious?
Okay, takaitaccen jawabi kenan daga shugaban ɗalibai.
Yes. Okay, this is brief presentation by the going head boy, and we also appreciate you because he do mention of he appreciate our all the efforts of the teachers. Well, we the teachers also, we appreciate your effort as well. Malam, let's move on to the next agenda, please. Okay.
Kafin mu ci gaba da Allah, matan da suke baya ya zama kamar ma ba amfanin. Item of the agenda is
Is keynote address, right? Yes.
Amma kamar PTA chairman, ban sani ba ko yana kusa, alhamdulillah.
Eh to, idan yana nan sai ya zo.
Yawa, PTA chairman, keynote address.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم. Muna ƙara Allah godiya da ya kawo mu wannan lokaci domin yaye kaɗan daga cikin 'ya'yanmu. To wannan abin godiya ne ga Allah. Kafin mu kai ga wani lokaci, za mu yi addu'a ga shugabanninmu wanda suka gabata, kamar su Ashek Ismaila Idris da shi da malaminsa na tauhidi Ashek Abubakar Mahmud Gumi. Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya jibinci al'amarin 'ya'yansu. Ba za mu gushe ba, za mu yi addu'a ga jagoransa na farko Ashek Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakansa na ɗaya da na biyu zuwa shugabannin gudanarwa da na 'yan agaji. Allah ya ƙara musu rayuwarsu albarka. Mu da muke tare da su, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon amfani da abin da suke karantar da mu. Ba zan gushe ba sai na yi wa maluman nan namu wanda suke gaba gare mu, kamar su Malam Aliyu Abdulwahab, kamar su Malam Muhammadu Liman, su Malam Jafar, su Doktor Muhammad Muktar Adam, da su Malam Hamza Kallari, su Malam Ibrahim Gunda da dai sauransu. A zan yi magana akan abu guda biyu ne wanda ni na gan shi a raye, sauran al'umma sun gansu a raye. Dangane da makarantar nan tamu mai tarin albarka, ta yaya ɗalibai daban-daban daban suna nan da yawa, wadda in ka bincika za ka samu wasu daga cikin ɗaliban makarantar doktoci ne, wasu daga ciki lauyoyi ne, wasu daga ciki za ka samu ma'aikatan gwamnati ne manya-manya. To Abin da aka yi amfani da shi a nan, an yi karatun ne don Allah, an yi shi kuma da sunan Allah, an fara shi da sunan Allah. To don haka ina ba iyaye mata shawara, ina ba ɗaliban da suka gama wannan karatu shawara. Iyaye a gida, ku kadaitar da yaranku yin abu don Allah. Ku kuma ɗalibai da kuka gama, ba kun gama karatunku ba ne. Wani zai iya tafiya wata ma'aikata, wani a cikinku gwamna ne, wani a cikinku shugaban ƙasa ne, wani a cikinku babban ma'aikacin gwamnati ne. To ku riƙe wannan abin don Allah, ku sa kuma alkawari a ranku za ku yi duk aikin da Allah ya baku, za ku yi shi don Allah. A iyaye mata, ga shawara gare ku, ku ba 'yan uwanku shawara. Wallahi wannan makaranta da kuke ganinta, sunanta raina kama ka gagayya ne. Za ka ganta a gefe, amma karatun da ake yi a ciki, malaman makarantar nan Allah ƙara musu albarka, Allah ƙara musu taimako. Wallahi abubuwan da ake ba su wallahi bai taka karya karya ba, amma suna nan a gudun suna karantar da 'ya'yanmu domin me? Su gudu tare su tsira tare, bi ma'ana mu gudu tare mu tsira tare. To don haka ina ba ku shawara, don Allah a taimaka wa malaman nan, a taimaka wa makarantar nan. Makarantar nan namu wallahi tallahi ta daɗe tun dana ana bani bani. Yanzu ku je ku duba, za ku kwatashi ne ƙato. Wani bawan Allah ne ya zo ya ɗaurin gabaran aikin nan ya gina mana ita. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsa albarka, Allah ya ƙara faɗaɗa masa arzikinsa. To da wannan zan taƙaita. A ƙarshe ina wa principal ɗin wannan makaranta, Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mala Allah ya saka.
Ɗinmu gadan-gadan wanda muna da speech daga bakonmu, amma kafin mu je nan akwai programs guda biyu da muke so mu gabatar, sannan kuma mu saurari saƙon babban bakonmu da yake tare da mu a nan, wato malam kenan Dr. Muhammad Adam. So za mu fara program ɗinmu na farko wanda shi ne ɗaya daga cikin shirin da ake gabatarwa a Al-Irshad.
Which is
So yau za mu ga Al-Irshad live a nan gurin, amma tare da ɗaliban Asas. Wanda ba su da Al-Irshad a gida, za ku ga abin da ake gabatarwa. Gobe kin koma gida, ki ce a sa miki guda ɗaya. Al-Irshad tasha ce tamu ta ƙungiya wacce ya kamata a ce dukan muna a gidajenmu. To a ɗalibanmu ma'aikatan Al-Irshad wanda za su gabatar da hira a tsakaninsu, wanda akwai professor a ciki, akwai doctors, akwai mutane dai daban-daban wanda ma ban san su ba. Ɗaliban Asas, wato ma'aikatan Al-Irshad kenan, wanda za su gabatar da program. Muna
Which is the program is media chat.
sauraron wato media chat.
Please, if you are side, if you guys are set, the stage is yours.
Media chat. Media chat.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمده ونفسه ونفسه، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. We are all welcome to our authentic television station, popularly known as Al-Irshad Television Station. Today, with our guest there, we are going to talk for the importance of next coming election, that's for 2023.
Kai amfani da wannan saboda ba sa ji a
So we are all welcome. And as you can see, from my right hand side, there is Professor
Professor Zainab Umar Muhammad from University of Jos. I am teaching biological science.
I am Professor Amina Muhammad Rabiu from Bayero University, Kano, Faculty of Medicine, Department of Pharmacy.
I'm Professor Umi Salma Isa from University of Jos, Nursing Department, Faculty of Health.
I am Professor Naisat Abubakar Alkas from ATBU Zaria. I am Department of Art and Islamic.
So we are welcome, professors. And now we are going to start, inshallah. Professor Zainab Umar, you know, Nigeria is a multicultural society. You know, Nigeria is a multicultural society bound with ethnic religious differences. What is your say for the new idea of Muslim-Muslim presidential ticket?
Well, I see nothing wrong with Muslim-Muslim ticket if they existed in Nigeria that kept practicing Christian-Christian ticket. Plateau State, for example, have 45% Muslim, but we had nine vice governor's ticket, talk less of having a Muslim governor. Abia, Akwa Ibom, Anambra, to mention but few, are example of states that kept practicing Christian-Christian ticket. Besides, we have two main parties now, PDP and APC. If really what you want is Muslim Christian, then vote for PDP, who selected an Igbo man as their vice presidential candidate. Why they shout out? Are you forecasting that APC will win the election? Are you not confident in your Muslim Christian ideology? In my personal perception, the posts made by the CAN chairman and other politicians is but a selfish interest. It has been long since 1980 when we have such privilege. To me, this is my final gift, Mr. President. Grant us because of our religion, Islam. If you adopt it, then you are not true Muslim. Allah said in the glorious Quran, "In yaskafukum yakunu lakum a'da'an wa yubsitu ilaykum aydiyakum wa alsinatahum bisu'in wa waddu law takfurun." If they, Christian, become your leaders, they will be your enemies continuously, and they will beat you with their hands, using guns, bows, arrows, and with their tongue, abuse, calling you extremists. I hope you combine to their kufr. Voting a Muslim Christian, if there is Muslim Muslim, is like giving them a slot to do that. The Almighty Allah also said, أَفَنَجْعَلُ الْمُسْلِمِينَ كَالْمُجْرِمِينَ مَا لَهُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ أَمْ لَكُمْ كِتَابٌ فِيهِ تَدْرُسُونَ. Are you saying that Muslims are the same wrongdoers? What type of judgment are you putting? Or do you have any divine book that study that? وَلَن تَرْضَىٰ عَنْكَ الْيَهُودَ وَالنَّصَارَىٰ حَتَّىٰ تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. The Jew and Christian will never be theirs until you follow their teaching. What deceives you to not put current massacre into consideration? Are you thinking that all the killings in the north are done by real Muslims? The so-called Fulani? Please wake up. Why waste the opportunity?
Thank you, Professor Zainab Umar Muhammad. Wow, that's good. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. Now we are confidently going for the Muslim Muslim ticket, inshallah. And our next question is to you, Professor Unaisat Abubakar Alkas. Privatization has been the most crucial ticket of the PDP presidential candidate. He is more of a business tycoon than a politician. What success rate do you think his entrepreneurial brain will bring into the current economic crisis?
Bismillahirrahmanirrahim. Yes, of course, in most of his campaign, he strongly emphasized privatization. But what is privatization? In simple terms, means change from government to private control or ownership. Privatization has its own advantage and disadvantage. For example, he vowed that he will sell NNPC in the 2019 presidential election and was strongly criticized by the opposite party, which partly brought the current party's success in winning the then election. Currently, NNPC had been privatized by the Perry Party that opposed by versus professors and doctors are against privatization education. And it will be too cost for the masses, and only the rich can afford it. If you look at the full price of petroleum, diesel, kerosene, and others, you will see that they skyrocketed after they The privatization of NNPC. In contrast, NEPA, privatization brings about constant power supply.
Salamu alaikum. Dala.
In contrast, NEPA, privatization brings about constant power supply, but overwhelms. To me, privatization should only be adopted after the winning important to the nation. Not all governments should be privatized. Otherwise, the government will be owned by the traders who sees the profit instead of humanity. Purpose, that's why Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam says, Ta'is Abdul Dinar, alas, the one that has the material's eye. Besides his sense of privatization, he kept mentioning Abokaina, who are they? And are they only the poor that exist? What of the rich? Are they not under you? Or you are saying that all the rich are wicked? You are here for the few. Among all categories of people, such as rich and power, there are the good ones and the bad ones. I strongly argue that you should clarify your campaign of privatization, show us how you actually been a vice once, being once a vice president, touch a life of the poor. Wassalamu alaikum.
Thank you, Professor Unaisat Abubakar Alkas. So, Professor, Professor Murjanatu, Muslims are forbidden to marry Christian. How do you see the Igbo Christian wife of the PDP presidential candidate and the APC pastor wife of the PDP presidential candidate? Why should a true believer vote for either?
This is a bit tricky for both our powerful parties. Well, it is forbidden for a Muslim to marry a Christian or a Jew in the first place. To me, they are either victims of bad Islamic scholars who preach that Christians are Ahlul Kitab and that one can marry them, or they are really thirsty of politically appointment looking for vote. But mind you, our Prophet Muhammad, peace be upon him, once saw Umar radiallahu anhu with all scriptures surprised by their relativity and conjectivity concept to our glorious Quran. Our Prophet frowned at that, making his face reddish with anger, and told Sayyidina Umar that لو كان موسى وعيسى حيا لم يسع إلى اتباع. If Prophet Musa was given Torah and Prophet Isa was given Injil are alive now, they will do nothing but follow him. This hadith is clearly telling you all that exists now must follow Prophet Muhammad in his Islamic religion. He will This is why Allah said, وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامَ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Whosoever wish out of Islamic religion, his deeds will not accepted and he will be among the losers in the hereafter. Anybody that put Islamic religion, he will definitely dwell in the hellfire in the hereafter, because Prophet Muhammad was sent all the humanities, all the world. Allah said, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا. So it is totally wrong to marry a Mushrik Christian who did not believe in one God and who is selective to our interrupted and partly corrupted scripture. Remember that Allah said, لُئِنَ الَّذِينَ قَالُوا ثَالِثُ ثَلَاث.
Thank you, Professor.
Both candidates are wrong in their choice of the wife. They are like what Allah said. وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَمَا لَهُم مِّنْ خَلَاقٍ. We are now bound with a very tricky choice. The Prophet, peace be upon him, said in the hadith, in Sahih Mukhtar hadith, that Afatu Dini Salasa, Faqihu Fajirun, Imamu Jairun, Mujtahid Jahilun. A religion is said to be spoiled in three things: a jurist humanized or sinner, a stubborn leader, and an ignorant politician, or one who strips in parts of life. Now, we have a political scientist who have little or no knowledge of Islam. Well, my turn is to choose Muslim Muslim at the predicted winning party.
You will have reason in Islam for selecting a Muslim vice president. As for Christian, Allah asks us not to trust them. إنهم لا أيمان لهم. Another thing that you do not ask is that some people are grouped with Yoruba. Mind you, Tinubu is a Muslim. We should always remember the verse. يا أيها الذين آمنوا إنا جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. A tribal sleep is innovation. والله أعلم.
Thank you, Professor Zainab. Over to you, Professor Umm Salma Isa. It has been circulating that Nigeria needs a youth president, not an old man of 60s and 70s. How do you see this assumption?
Well, I think the short is because of the Labour Party presidential candidate. I don't think it is yet time Nigeria should have an Igbo president. The psychic trauma because of the civil war is still fresh in our memory. Most of our legends were killed by them. Nnamdi Kanu inherited memory of avenging the Igbo. I think what we need is a president that will make Nigeria survive the current economic crisis. Good leadership is not always in the youth, but the one that has the whole Nigeria at heart. The ex-president Yar'Adua is an example of all president that his 2 years transformation will never be ever forgotten. Let us vote for who will lead and not rule. Let us vote for a competent candidate irrespective of party or age. To me, Nigeria needs a strong president, not a youth that is strong physically, but having a feeble mind and lacking the sense of belonging to our country, Nigeria. Peace, unity, and progress should be our yardstick of selecting the incoming president. Oh Allah, protect in our decision to make. اللهم ولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. والسلام عليكم.
Thank you, Professor Umm Salma. And now, over to Professor Amina. You are to advise Muslim Nigerians for the next coming election that they are going for the Muslim Muslim presidential ticket.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Well, in my personal decision, I may like to call the attention of our leaders of Nigeria about the next coming election. But mine, both Muslim and Christian were created by God. And if Tinubu is selected, his administration will break religion. In most circumstances in life, Muslims are urgent to appoint a leader and follow him. According to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, Muslim must appoint a leader during a trip, select a leader to lead the prayer, and choosing a leader for other groups' activities. And Allah subhanahu wa ta'ala said in the glorious Quran, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Oh you who believe, be careful of your duty to Allah and be with true ones. And Allah subhanahu wa ta'ala said, Bismillahir Rahmanir Rahim. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام له والله سميع عليم. And also Allah subhanahu wa ta'ala said, كنتم in He is with you whenever you see him. Wassalamu alaikum.
Thank you, Professor. This is the end of our discussion today. Thank you. Thank you.
Malam, ya haƙuri da Allah.
Musamman waɗannan da suke bayan nan.
Malam, ya haƙuri da Allah, bari yi wani sanarwa da Allah.
Akwai debate na Larabci wanda masu yin debate sun shirya sai su hanzarto, saboda babban baƙonmu na nan kuma shi ne zai zo bayan sun gama.
Malam, na ganin kamar ɗazu ka fara taliki ne akan media chat ɗin nan.
Kafin da su Arabic debate, magana ne akan Muslim Muslim ticket.
Kafin wayannan su zo, ya kamata ka ɗan yi abin nan kaɗan.
Shugaban ƙasa musulmi, mataimaki musulmi, ɗayan fatin kuma ga suna daga daban-daban, sai suka yi magana a kai wanda ba taɗare ba lokaci ba zai ruwa mu.
هيئة القضاء، دقيق الوقت، زملاء الوسطاء، السيدات والسادات الكرام، لجنة التحكيم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
اسمي أسماء عمر محمد، أقوم أمامكم لكي أناقش على الحق العلم والتكنولوجيا ضررا أكثر من نفعه في مجتمعنا، وأنا في جانب العارض. أولا سأبدأ بتعارف على تكنولوجيا. ما هو التكنولوجيا؟ التكنولوجيا هي أشياء مادية كالأدوات والأجهزة التي تم إيجادها بالعلم وتستخدم من خلال الإنسان المشترى، والتي تساهم بشكل كبير في التحكيم. يا رئيس الشريف، لقد أن العلم والتكنولوجيا يعرف العلم الإنجليزية بأنه اجتهاد الأفراد لاستكشاف العديد من المجلات الدراسية كعلوم الفيزياء والكيمياء والأحياء. ثانيا، على أن التفاعل بين العلم والتكنولوجيا والمجتمع والبيئة. التعليم أكثر نفعا إلا أن تطبيق العلم والتكنولوجيا والمجتمع لا. وللتكنولوجيا فوائد كثيرة، سأبين قليلا منهم كالآتية. أولا، تعزير التعليم والتعلم. ثانيا، تؤذر وسائل الاتصال. ثالثا، ظهور التجارة الإلكترونية. رابعا، تسير الأعمال الإدارية. خامسا، الترفيه. وأيضا تكنولوجيا أهمية في حياتنا كثيرا جدا، وإن شاء الله سأبين قليلا منهم كالآتية. أولا، تسهيل التواصل بين الناس. ثانيا، تطور المعرفة والعلوم. ثالثا، أهمية التكنولوجيا على صعيد الأعمال. وفي الآخر يا رئيس الشريف، لقد أن العلم والتكنولوجيا هو مهم على مجتمعنا، وأيضا كل علم هو مهم في حياتنا كثيرا جدا. بسبب هذا قول النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. وبهذا الحديث سأجبنا إن شاء الله. شكرا باستماعكم، مع السلامة، في أمان الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من تلقى القرآن، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، لجنة التحكيم، لجنة العلماء، آخر سائر المستمعون الكرام، وأحييكم بالتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عموا صباحا وأنعموا صباحا. اسمي خديجة سراج من الفصل الأول المتوسطة، أقوم أمامكم لأناظر حول الموضوع. لقد ألقى العلم والتكنولوجيا ضررا أكثر من نفعه في مجتمعنا. قائلة نعم لما يأتي من البراهين. حجج الواضحة قبل الذكر الحجج. يحسني بني وبكم أن أتعرف التكنولوجيا. التكنولوجيا هو كلمة أعجمية مبنية من تكنو بمعنى مهارة ولوجية، ومعناهما معا مجموع التقنية والأساليب الغنية والعملية المستخدمة. أولا، من أضرار التكنولوجيا انتشار الأخبار غير صادقة من أجل السرعة والمجمل. ثانيا، اشتغل الناس بالتكنولوجيا من أهم العبادات، إنهم اشتغل الناس كالصلاة وذكر الله وصلة الرحم والقبور المساجد والمجالس الخيرات، وحتى أحيانا إلى أماكن تجارتهم، وكذلك كل سبب من الأجمعين. آخرا، رجوت أنكم سمعتم وفهمتم ما أقول. أقول قولي هذا وأستغفر الله وأتوب إليه، والسلام عليكم.
Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Okay, we listen to the Arabic debate, which is, I think, if I'm not mistaken, the topic is about ICT, information communication technology generally. So now, we are moving on to our next agenda, which is a speech by the guest speaker, Dr. Abubakar Adam. If Dr. Okay, Dr. Mukhtar Adam, sorry, Mukhtar Adam, please.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Let me start by recognizing the protocol, the chairman of the occasion, the principal of the college, my distinguished ulama who were my teachers and still are my teachers, the Chairman Ulama Council, the Deputy Chairman Ulama Council, Plateau State, Hafiz Aliyu Abdul Wahab, other distinguished ladies and gentlemen, I'm saying good morning. To be invited in this capacity is something that has shaken me, because most of my life I spent it in the classroom, not to come out and speak to an audience of this nature. But after seeing the invitation, I pray to Almighty Allah to assist me in delivering the most expected of me that will benefit the Ummah. Therefore, I will start by saying, may Allah have mercy to our leader and the pioneer of Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah, Sheikh Ismail Idris bin Zakaria, and other Islamic scholars that had left us and had died, leaders of the organization that had died, and other followers. I therefore beseech and seek Allah's guidance to our present leader, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. May Allah guide him aright, and we the followers, may Allah give us the ability to follow him as he has bestowed upon us. In a place of this nature, where 90% of the listeners might not understand what I am saying if I should continue in English language, I will seek the indulgence of the organizers if they should allow me to change into the local dialect. Don't know if such a permission is granted, then let me come back to the local language so that we will understand ourselves. Bayan gaisuwa na musulunci da roƙo da na yi ga su wayanda suka tsara wayannan abubuwan, bisa hange in muka ci gaba da bayani da turanci zai yi 90% ba za su fahimci me zan ce ba. Don haka na roƙe su kuma sun amsa cewa a banni in yi jawaban da Hausa saboda za a fi fahimta. Duk da cewa mataki ne na ɗalibai wanda ya kamata a ce duk gaba ɗaya jawaban da za mu zo mu yi da a nan ya zama mun yi da harshen da ake amfani da shi a makaranta. Amma bisa baƙi da suka zo, to yana da kyau a ce an canja harshen. A nan ina ɗaukan wannan dama da mataki in yi godiya ga shugabannin wannan makaranta wanda suka tsaya tsayuwan daka suka ga lalle wa'annan ɗalibai an karantar da su kuma sun zo sun nuna mana alamun irin wannan karantarwa da suka yi na ban sha'awa. Don wanda ba shi da karatun ba zai iya zuwa ya tsaya a matsayin ɗalibi ya irin wannan jawabai da harshen turanci kamar yadda suka yi ba.
Da haka kenan akwai alamu a fili da aka nuna mana lalle an yi aiki a wannan makaranta wajen karantar da yara. Na biyu, ina mai nuna farin ciki ga su wayannan ɗalibai wanda suka kammala karatunsu na mataki na secondary school. To kuma a wannan mataki da aka kai, a mataki da muke a wannan ƙasan, wanda ya gama secondary school a yanzu, to fa ba zai ce ya yi karatu ba tukuna, a'a, ya soma. Baya cewa ya yi karatu, sai dai ya soma karatu. Tunda idan aka zo za a irga aka ce suwaye masu secondary school a wannan ƙasar, ina kallon za a same su a miliyoyi. A wasu lokuta can baya, wanda ya kai wannan matakin, to lalle ya samu karatu mai yawa da za a ɗauke shi mai karatu. Amma a halin da ake ciki yanzu, to wayannan yara da suka gama su ɗauka yanzu suka soma ɗora ɗan ba wajen karatu. Da haka mai nake cewa a nan shine su yi ƙoƙari bayan wannan mataki da suka gama, su yi ƙoƙari ci gaba da karatu. To, abu na gaba da nake so mu fahimta a nan shine a harka na karatu, musamman karatu na boko, akwai gwagwarmaya da abubuwa masu yawa da mutum zai fuskanta wajen yin karatun. Kuma ciki sai muka samu bisa mulkin mallaka da aka yi a wannan ƙasa, banda karatu mu da muke da shi na musulunci wanda muna koyansa bisa harufa da Allah ya saukar da su ko kuma ya saukar da Kur'ani da su, da wannan mu muke karatu, da wannan aka san mu. Amma zuwan Turawa wannan ƙasa sai suka canja lamura gaba ɗaya. Sai aka mai da wanda ya yi wannan karatu na Arabiya ko na musulunci, shi in ba ya biyo ta yadda suka tsara a wannan tsari nasu ba, to ba a ɗaukan shi mai karatu ne. Wanda idan aka duba daga makaranta ta farko da aka soma yinta ta gwamnati ta boko a nan ƙasar Hausa, wace ita ce makarantar da aka soma buɗewa a Nasarawa, Kano, ita ce makaranta ta farko da aka soma buɗewa. Wannan makaranta da aka buɗe ta, tsakanin wanda aka buɗe makarantar farko da aka soma buɗewa a Najeriya, wato a Badagiri a Lagos, akwai sama da shekara 60 tsakanin na arewa da na kudu. Wanda wannan yana nuna kenan lalle dole za a samu su wa'yancan a bisa karatu na boko suna gaba da mu nesa ba kusa ba, tunda sai wanda ya shekara 60 a raye sa'an nan aka haife ka, to lalle ya zarce kai zarcewa mai yawa. Amma bisa taimako da Allah ya bamu na musulunci da kuma sadaukar da kai, to kusan a yanzu muna daga cikin lalle mu soma cewa mataki ya kai da za mu iya gwagwarmaya na karatu da wasu ɓangarori masu yawa na faɗin ƙasar nan, wanda makarantu suka riga mu samun makarantu na boko kafin yau. Daga ciki akwai illa da Bature ya yi. Wannan babban illan da ya yi, wanda ina kira ga 'yan uwana wanda suka yi karatu na boko da wanda suke yi a yanzu, to lalle akwai gwagwarmaya da ƙalubale gare mu wanda akwai buƙatan gyara. A rubuce a cikin tarihi na ilimi na nan ƙasar, abinda Bature yake cewa shine ya zo nan ƙasar ya tarar da mu ba mu da karatu. Wannan shine abin da yake rubuce. Don haka malamai namu da suka yi karatun Kur'ani Da hafizai namu duk gaba ɗaya ba a ɗaukansu masu karatu. Wanda kafin zuwan su wa'annan Turawa akwai shimfiɗaɗɗiyar dola ta Usmaniya ko kuma ta Usman ɗan Fodiyo da ya kafa a wannan ƙasar, wanda duk harkar mulki ana yin shi a rubuce, ba da ka ake yi ba. Amma duk da haka, duk da abin da suka gani, sai suka sanya shi a rubuce, abin da suka sanya cewa babu karatu, ba a yi karatu ba. To wannan lalle akwai gyare-gyare da ya kamata a yi, musamman masu rubuta littattafai na history of education a wannan ƙasan, musamman kuma cikin Musulmai, su je akwai bukatan su daɗa faɗaɗa bayanai da bincike akan wannan lamari, kuma mu ga yana fitowa a littattafai. Lalle wanda Bature ya rubuta ya bari, to ya yi ƙarya, ya kamata a gyara wannan ƙaryar. Daga cikin wannan yanayi, a buɗe makaranta ta farko da aka yi, ana tafiya hutu ranar Juma'a da ranar Lahadi. Juma'a babu karatu saboda a bawa Musulmai dama su je masallacin Juma'a. Lahadi ba a karatu saboda a baiwa Kiristoci dama su tafi coci. To amma tafiya ta yi tafiya, yanzu gaba ɗaya daga cikin ranakun karatun akwai Juma'a. Tafiya ta yi tafiya, a lokacin Gawan ya janyo ya ce a ba da hutu ranar Asabar saboda akwai masu tafiya coci ranar Asabar. Don haka Kiristoci suna da kwanaki biyu, alhali mu Musulmai ba mu da rana wanda za mu samu damar hutu, ita ce ta ranar Juma'a. To kun ga idan aka zauna aka yi shiru akan irin waɗannan abubuwa, lalle wannan shiru da aka yi a baya shi ya sanya ma wasu abubuwan ana yi yanzu sai a taso, ko da ba su da gaskiya za su taso gadan-gadan, su taso kanmu su ce lalle sai an juya abu. Alhali kuma inda za a bi abubuwan, to lalle da ya kamata mu ɗinnan mu tashi mu bi haƙoƙinmu. Wannan yana daga cikin abubuwa da suka faru 'yan kaɗan a nan ƙasan, wanda ya kamata mu sani, ya kamata mu la'akari da su. Sa'an nan sauran masana boko ya kamata a san wayannan abubuwa, wanda bai sani ma ba ya daɗa bincike ya san hakikanin abubuwan. Sa'an nan lokacin bin haƙƙinmu ya yi, ya kamata mu bi haƙƙinmu a kan wayannan abubuwa. Daga ciki, shin bokon nan daga ina ya taso? Yaya karatun bokon yake? Idan aka duba shi wannan karatu da aka ce na boko, karatu ne da ya taso wanda inda za a bi asalinsa sai a ga a cikin kafa wannan karatu, wanda Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya saka mar da alheri, shi baya yarda a ce Western education. Aka ce Western education, ilimin yamma, wato mutanen yamma kenan suka kawo. A'a, akwai gudunmawa da Musulunci ya bayar a wannan karatun. Ga maluma na nan wanda sun cikinsu akwai wanda suka karantar da ni tarihi na Musulunci, sun karantar da mu tarihin Andalus. Ilimi da aka shimfiɗa a Andalus ba kurin ilimi ba ne na Musulunci, an shimfiɗa hatta ilimi na boko a wannan wajen, wanda kowa ya san, ba sai na bi tarihin ba, kowa ya san me ya faru da abubuwan da aka yi wa malaman Musulunci a wannan wajen na ta'addanci da aka yi musu da kisan gilla da aka yi musu, aka kuma kwashe wannan littattafan aka juya su.
Wanda idan muka duba ga 'yan kaɗan daga ciki, zan kawo sunayen mutane. Misali, mutane kaman Sinan Albatatin, malami ne, malami na musulunci, wanda shi ne mutumin da ya ƙirƙiro ko kuma ya somi rubutu da ƙirge na solar calendar. Wato mu a musulunce muna ƙirga kwanakinmu ne bisa tsayuwan wata. Abokance ana ƙirga kwanaki ne bisa tsayuwar rana, fitowar rana. To wanda ya soma wannan ƙirgen, ya fito da wannan abun, shine ake ce ma Sinan Albatatin, malami ne na musulunci. A ciki akwai mutane kaman Jubair bin Hayyun, malami ne shi ma na musulunci, wanda idan ana so a ga waye ya somi chemistry ko kuma ilimi na chemistry a duniya gaba ɗaya, wannan malamin shi ne. Shi ne mutumin da ya soma bayanai akan yaya chemistry yake. Malami ne na musulunci. Akwai abin nan wanda ake ce ma Abbas ibn Firnas, shi ne mutumin farko da ya soma tunani, ya soma rubuce-rubuce akan yaya za a ƙirƙiro jirgin sama. Musulmi ne, malami ne na musulunci. To da sauransu da dama wanda ba za mu tsaya ɓata lokuta ba don suna nan burjik ba iyaka. Amma a rubutu na boko in aka zo sai a canja sunan, kai ba za ka iya ma kaiwa ka ce musulmi ba ne. Yanzu mu ɗauko baban likitoci, wanda shi ne ya soma aikin likitanci, ya yi rubuce-rubuce masu yawa, wanda an yi ƙarni wajen ƙarni uku da ake amfani da littattafansa a Europe na likitanci, shine Ibn Sinan. Amma aka duba sunan a rubuce, abin da yake rubuce sai a ce Avicenna. Don aka ce Avicenna, ya za ka gane shi ne? Saboda makirci da rashin gaskiya da yaudara na Yahudawa. Akwai wani lokaci da aka ce man Renaissance period, wanda duk wani wanda ya zo ya yi maganan kimiyya, ya zo ya haɗa shi da harka na addini, to sunan shi matacce, kashe shi ake. Amma mutum na farko da ya soma fitowa ya nuna dangantaka tsakanin kimiyya da addini shine Ibn Rushd. Wannan sanannen malami ne, ya rubuce-rubuce da dama akan abubuwa na musulunci, amma da za ka je ka duba ya suka sanya masa sunan a boko, sai ka ga an juya an karkata, kai ba za ka kai gare shi ba. Abinda suke ce mishi sai a ce Abiran. Maimakon Ibn Rushd sai a ce kurin Abiran. To ya za ka yi ka gane Abiran shine Ibn Rushd? To irin wannan da dama sun afku wajen fito da abubuwa na karatu da muke yi a cikin ajujuwanmu abokance, wanda an samo asalinsa daga musulunci ne. To amma kamar yadda na faɗa, ba za mu tsaya ɓata lokaci ba akan sunayen wayannan mutanen. Akwai, amma suna nan da yawa, kamar Ibn Batuta, wanda duk abubuwa da ya shafi tarihi, kowane mai marubucin tarihi yana bin bayan shi ne. To wannan idan muka duba da kyau, Irin gudunmawa da musulunci ya yi ga wannan harka na boko, to lalle yana nuna kamar yadda malumanmu suka karantar da mu, harkan bokon nan halal ne a yi shi. Kamar yadda ko da yaushe malam yana yi mana, yana karanto mana wannan ayar na ikra bismillahir rahmanir rahim, ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Idan malam ya tashi fasara wannan waje, sai ya fasara mana da cewa a yi karatu da sunan Allah. Ko ni irin karatu za ka yi, ka yi shi da me? Sunan Allah. Boko za ka karanta, ka yi shi da sunan Allah. Kur'ani za ka karanta, ka yi shi da sunan Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi shi da sunan Allah. Wannan shine abubuwan da ake buƙata a kanmu. Zan dawo kan ɗalibai wanda wannan karatu da kuka yi, muna addu'a gare ku, Allah ya sanya muku albarka. Allah ya sanya albarka a wannan karatu. Allah kuma ya sanya shi wannan karatu da kuka yi ya zamana karatu ne wanda za ku tsaya kai da fata ku yi wa musulunci aiki da shi. To daga ciki zan ba da wasu ɗan tsokaci da shawarwari gare ku, ku masu gamawa. A cikin ɗalibai waɗanda suka gama, to babban abin da yake kanka ko yake kanku, akwai ƙalubale na neman admission zuwa jami'a. Kada mutum ya tsaya ya yi wasa da wannan fagen. Kuma yara waɗanda suka kai wannan fagen har suna da takardar da sun cancanci a ɗauke su, kuma sun ci jarabawar JAMB, to yana da kyau duk wanda yake da wannan ya zo ya sami mu a nan desk office ko ɗaya daga cikinmu. Insha Allahu za mu ga iyaka abubuwan da za mu yi a kai wajen cewa ya an ɗauke shi a wannan jami'ar, bisa contact da muke da shi da sauran abokanmu masu karanta a wannan jami'ar. Na biyu, tafiya ka yi karatu a wannan fagen yana da bambanci da tafiya da karatun da ka yi a nan secondary school a gida. Ba daidai ba ne a zo a samo ma admission a jami'a, bayan shekara ɗaya biyu a zo a ce kai ɗinnan ka kasa karatun, an dakatar da kai saboda failure ɗinka. Akwai bukata yayin da ka zo, to lalle ka canja tsari na karatu. Babu fage a wannan da na tsokaci wasu abubuwa da ya kamata a bi wajen yin karatu. To amma daga ciki ga abu guda ɗaya da zan faɗa a kai, shine duk wani mai bukatan ya yi karatu ya sani a aji malami shi iyaka ma ishara ne ga yadda abu kaza yake, ga yadda abu kaza yake, ga yadda abu kaza yake. Ba shi yake sa ma a kwakwalwanka ba. Haƙƙi ne naka kai in ka koma gida ka yi ƙoƙarin cusawa kanka a ƙwaƙwalwanka. Wannan yana daga cikin kuskure da wasu iyaye suke yi, su ma su biye wa yaransu bayan sun faɗi jarabawa. Shin yaron nan da ya zo gida bayan yana makarantar kafin ranar jarabawar, shin kai a matsayinka na uba ko a matsayinki na uwa kin taɓa cewa wane ko wance wani karatu kuka yi? Ka taɓa duba littattafansu? To tun daga wajen muke sakin karatun yara. Yana da kyau duk yaro da ya taso daga makaranta, a kullum ka yi ƙoƙarin wajabta wa kanka Duk abin da aka yi a ranar, ka duba littafin, shin yana yi ko baya yi. A wajen za ka iya gane ma yaronka yana zuwa makaranta ko baya zuwa. A wajen za ka iya gane lalle ƙoƙarin yaronka ne ko kuma yana da ƙoƙari ko ba shi da shi, saboda ɗaukan matakai da suka dace. Daga ciki akwai buƙatan nazari, ka ɗauko wa kanka lokaci na musamman na awoyin da za ka ɗauka wajen yin karatu. Don ka karanta littafi sau ɗaya ka ajiye shi, wannan ba yana nuna ka fahimci littafin ba. Menene fahimtar littafi? Shine an karantar da kai shafi ɗaya, ka karanta wannan shafi ɗayan, ka tura shafi ɗayan gefe ko ka ajiye shi a gefe. Sa'an nan kai ƙoƙari ka tuno mai ka karanta a nan, har ka iya tunowa da ƙwaƙwalwanka, to wannan shine ka yi karatu. Amma idan ka ture shi gefe baka iya tuna me ka karanta ba, to har yanzu baka yi karatu ba, sai ka koma ka dukufa. Aƙalla wannan shafin, aƙalla ka karanta shi kamar so 20 ko sama da haka, sai ka ture shi gefe, ka ga lalle wajen yin karatun ka iya kawo shi da ka, ba wai sai ka haddace shi kwabo da kwabo ba, a'a, bayanan da yake wajen kai ma za ka iya kawo wannan bayanan ta naka lafazin, ta naka fahimtar da ka, in ka kawo shi to wannan ne ka yi karatu. Ina fata wayannan ɗalibai su yi ƙoƙari su sanya wannan a kawunansu. Abubuwan da nake so daga ƙarshe in jawo hankalinsu shine lalle idan mutum ya tsinci kanshi a wannan wajen, to ya guji abubuwa guda uku. Mugayen abokai na wanda ba su da kirki, to lalle kar mutum ya je wajen ya ga yana da ‘yanci, ya samu ‘yanci, zai iya yin abin da ya ga dama. Wallahi yaudara Turawa suke yi ma cewa kana da ‘yanci. Kai da aka halice ka bawa, ina kaga ‘yanci kana bawa? Kana wai kana da ‘yanci. Turawa sun yaudare ka. Wani ma sai ka ga yana ya kuntumawa malaminsa ashar, wai shi yana da ‘yanci. To ina zai yi albarka? Ina karatunsa zai yi albarka ko ya yi? Don haka kai kana ba ka da wani ‘yanci, kai bawa kake. Don haka karantarwar da ka samu a wannan matakin, to lalle mutum ya je yi ƙoƙari ya amfani da shi a can. Na biyu, kada ka taɓa yaudarwa cewa akwai wani magani da za ka sha, drugs. To, za guda na biyu shine kada ka yaudaru da maganan kowa cewa akwai abin da za ka sha saboda hana ka barci ka yi karatu. To wannan kuskure ne. Idan mutum ya yaudaru da wannan, to ƙarshe zai zama ɗan ƙwaya kafin ya gama makaranta. Barci ba a ɗaukan bashinsa. In ko ka ɗauki bashinsa, to sai ka biya. Ba mamaki ka gama shaye-shayen ka ƙi yin barci, lokacin da aka sanya ma takardar jarabawan, lokacin barcin zai zo, kuma ba kai saka ce ya tafi ba, sai ka yi shi. To aikin me kai? Kaga ka kashe kanka da kanka. Sa'an nan kuma duk abin da za ka sha, duk abin da za ka sha wanda zai hana ka barci, to yana da negative effect, yana da mummunan tasirantuwa da zai ma a jikinka. Duk abin da za ka sha a ciki, duk wani caffeinated abu da yake caffeinated, Nescafe misali, akwai wasu drinks da ake sha na kwalba, su ma duk gaba ɗaya energy drinks, duk wayannan gaba ɗaya mutum ya sha don kar ya yi barci, to ya yaudari kansa kuma ya kashe kansa. Karatun nan ba za ka same shi ban kai wannan. Sa'an nan kuma za ka ƙare, mutum zai ƙare ne a ɗan ƙwaya, don zai kai in ba ya sha wannan ba, to jikinsa kuma ba zai iya amfani yadda yake buƙata ba. Da haka a guji wannan. Daga ƙarshe, Ana cewa duk wani fage na karatu waje ne na wayewan kai. To wayewan kan, duk wani wayewan kai wajen wayewan kan da Musulunci ya sani, to ka ɓata, ka lalace idan ka je ka shiga cikin wannan abu. Da haka babu wani wayewan kan da ya wuce abin da Musulunci ya zayyana mana. Akwai abubuwa da dama wanda yanzu ana ta ƙoƙarin yaudaran mutane a ciki. A yi haƙuri, musamman mata. Mace in ta yi zurfin karatu, in ba a yi sa'a ba, aka samu aka wanke mata ƙwaƙwalwanta, ya zama na gaba ɗayan dasa mata Yahudanci, to abinda za ta dinga gani shine yanzu tana daidai da namiji. Akwai lokacin Obasanjo da aka zo human right, child right, aka zo za a adopting ɗinsa a nan Plateau State. Wannan lokacin gwamnan shine Dariye, ya je ya karɓo wannan constitution ɗin bayan America ta tilasta mana. Shi Obasanjo ya sa hannu, amma su American kansu sun ƙi yarda da wannan dokoki da yake cikin wannan kundin, amma aka ce mu zami. Aka zo aka kawo wani babban abin mamaki, wata daga cikin musulma a wannan taro ɗin, don malam ya naɗa ni in wakilci ƙungiya a wannan zaman. Wannan mata sai ta tashi, miƙe wanda ta yi, sai ta ce su, duk da cewa ita musulma ce, Yahuda sun wanke mata ƙwaƙwalwa, ta ce su suna da hanyar advocacy, yaya ta wannan abubuwa ga al'umman musulmai gaba ɗaya don a fahimci wannan. To akwai wani mutum ɗaya da ya tashi sai ya ce, to ke yanzu a wani masallacin za ki iya zuwa ki je ki tsaya, tunda iyayen wannan yara suna masallaci ne, a wani masallacin yanzu kike da shi da za ki je ki tsaya ki yaya ta wannan abu? Sai ta zauna shiru. Kun ga da yake an yi mata abin nan, an sanya tsutsa a kwakwalwanta, kuma wannan gaba ɗaya dokokin yana nuna lalle mace tana da iko, tana daidai da namiji, kuma ubanta ma in ya aurar da ita bata kai shekara 18 ba, za ta iya kai shi ƙara, kuma human rights za su shigo cikin lamarin, za su ɗauki mataki akan uban. Wannan yana daga cikin abubuwan da yake cikin wannan dokoki wanda Plateau State ta je ta sa hannu a ciki cewa wannan a aiwatar da shi a nan ƙasar. To irin wayannan a yi hatara, kada karatunki na boko ya je ya kai ki ki lalace, ke duniyar baki samu ba, sa'an nan lahiran kuma daman ba a magana, tunda baki kamo hanyar lahira ba, baki kamo hanyar da in wa'anda za samu tsira a lahira aka ce su yi ba, ke baki ɗauko shi ba. To nan kiran ƙarshe da zan yi shine ga jami'an makaranta, musamman shi principal, ya yi ƙoƙari waɗanda suka gama wannan makaranta a samu alumni, wato ƙungiyar tsofaffin ɗalibai mai ƙarfin gaske da za su zo don tallafa wannan makaranta. Kamar yadda ɗazu mai jawabi ya jawabi, akwai ɗaliban makarantar nan da dama da suka gama wajen shekara 34, wasu ma manya ne a wani waje. To manyan nan kun sake su sun tafi haka kenan. Ya kamata in ma sun mance, to a yi ƙoƙarin yadda za a tattaro su, a fuskantar da su wannan gudunmawa da suka samu na wannan matsayi da suke, ba dan wannan Allah ya sanya daga cikin wannan makarantar za su kai ba, da ba su kai ba. To a yi ƙoƙarin a fuskantar da su saboda su zo su taimaka wannan makaranta. Sa'an nan ga malaman makaranta, ina fata shi headmaster, principal na ji, Saboda inganta wannan karatu ko karantarwa na wannan makaranta, a kowane irin abu ko kyan da kake da shi, to ana buƙata ka daɗa da wanka. Daga ciki abin da nake kira shine lalle shi shugaban wannan makaranta daga lokaci zuwa lokaci ya kamata a dinga datsa akalla ko da sau ɗaya a shekara, ku yi ƙoƙari ku dinga organizing ɗin workshop ga malaman makarantar na yadda za su inganta karantarwa. Don a kullum a harka na education ci gaba ake yi, sababbin abubuwa suna zuwa. Da haka wannan sababbin abubuwan da suka zo, wanda shi bai san shi ba, ya yi karatun shi shekaru da suka wuce mai dama, zai yi wannan hanya da aka kawo ita tafi inganci, ita tafi sauƙi, ita tafi hanya waɗanda yara za su iya fahimtar karatu in aka karantar da su. To yana da kyau ku dinga kira lokaci zuwa lokaci, kuma kuna liaising da shi desk office saboda ganin lalle an samu ci gaba ga irin wannan abubuwa na workshop da za a tsara, wanda zai taimaka wajen haɓaka ita wannan makaranta da karantarwar makarantar da koyon karatun ɗalibai gaba ɗaya. A nan nake cewa ina godiya da wannan matsayi da aka bani, aka gayyato ni, ba wai don na iya ba, a'a, a zamana na ɗalibai, tun daga malamai na, ga principal ɗina, ni ɗin nan ɗalibi ne ƙarƙashin Malam Muhammadu Imam, shugaban reshe, wanda yana shugaban makarantarmu na Asabar da Lahadi. Karatun Asabar da Lahadi na yi, ga maluma na kamar su Malam Jafar, Malam Hamza, duk gaba ɗaya sun karantar da ni a cikin aji na littattafai daban-daban, kuma ina alfahari da su a zamansu na maluma na. Ga malaminmu, babban malaminmu wanda mun karu da abubuwa da dama daga wajen shi, Malam Aliyu Abdulwahab. Allah ya saka muku da alheri na ilimin da kuka bamu da karantar da kuka yi mana. Nan nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
In attendance agenda sun. Yanzu za mu tafi direct zuwa presentation of gifts, MSS certificate. MSS certificate. I hope all the graduates are around. We are going to start by inviting our grandfather. Kakanmu shi zai fara ba da certificate, wato Malam Aliyu Abdulwahab. Malam, bismillah. Kira sunanka sai ka gaggauta zuwa saboda kar ka bata mana lokaci. Eh, tsaya malam, saboda za a yi hoto. Ɗaliba ta farko ita ce Hajara Yusuf. In Hajara Yusuf na kusa, sai ta zo ta karɓi certificate ɗinta. Hajara Yusuf, bayan Hajara Yusuf sai kuma Hajara Muhammad Abdullahi, ita ma ta biyo bayanta. Sannan kuma akwai Maryam Alhassan, ita ma ta shirya ta taho don karɓan certificate ɗinsu. Hajara Yusuf a yanzu bata ƙaraso ba, za mu tsallaka kan Hajara Muhammad. In Hajara Muhammad ta iso, ta zo ta karɓa certificate ɗinta. In kuma ba ta nan, Maryam Alhassan tana kusa, ta zo ta karɓi certificate ɗinta. Duka su kun ba sa kusa? Yawa, ga Maryam Alhassan nan. Yawa, Maryam Alhassan kenan za ta karɓi MSS certificate ɗinta, da fatan Allah ya sa mashi albarka. Ɗaliba ta gaba ita ce Hajara Yusuf. Hajara Yusuf za ta karɓi certificate ɗinta, da fatan Allah ya sa masa albarka. Ɗaliba ta gaba Hajara Muhammad Abdullahi, ga ta nan, ita ma za ta karɓi shahadata, to Allah ya sa masa albarka. Malam, mun gode, Allah saka da alkhairi. Sannan za mu kira babanmu na gaba, wato Chief Imam kenan. Malam, bismillah. Ga Chief Imam nan zai gabatar da certificate. Ɗaliban da za su karɓi certificate ɗinsu akwai Fatima Musa Kamis. In Fatima Musa Kamis na kusa, Fadila ta biyo bayanta, Fadila Yusuf. Sannan ga Aisha Yahaya, in tana kusa ita ma ta yi sauri, su gaggauta da Allah, kar ku ɓata mana lokaci. Ga Aisha Yahaya, ita ce za ta fara karɓa. Aisha Yahaya za ta karɓa, sai Fadila Yusuf.
Fatima Musa Kamis ba ta kusa, Basma Ismail tana kusa ta zo ta karɓa. Basma Ismail. To, Basma Ismail ga ta nan. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, Allah saka da alkhairi malam. Allah saka da alkhairi. Malami na gaba da zai gabatar da kyauta shine Malam Hamza Kallari. Malam, bismillah. Hawwawu Muhammad Abdullahi tana kusa, ga Fatima Musa Kamis, ga Hawwawu Muhammad Abdullahi. In suna kusa su zo su karɓi certificate ɗinsu. Fatima Musa Kamis ta iso. Fatima Musa Kamis. Sannan Hawwawu Muhammad Abdullahi. Hawwawu Muhammad Abdullahi ta karɓa. Sai ɗaliba ta gaba akwai Jafar Hamza Ibrahim. To, abin ya zo daidai. Jafar, in Jafar na kusa ya zo ya karɓa. To, ina ga Jafar gashi nan isowa. To, alhamdulillah, yawa Jafar ya karɓi certificate daga gurin baba. To, da fatan Allah ya masa albarka. Malam, mun gode, Allah saka da alkhairi. Sannan Alhaji Kawule Abubakar, muna gayyatar malam da ya zo ya gabatar da certificate na gaba. Aliyu Ahmad Idris yana kusa. Aliyu Ahmad Idris. Sannan akwai Abdulrazak Yahaya Ahmad in yana kusa. Ga Abdulwahab Yahaya Ahmad shi ma yana kusa. Ga Isa Isa Muhammad, wayannan suna kusa su zo su karɓa. Abdulrazak, Abdulwahab, Isa Isa da Ahmad. Ga Isa Isa na ya iso. Malam, bismillah. Isa Isa Muhammad. Sannan akwai Abdulwahab gashi nan ya iso. Abdulwahab wato outgoing head boy. Ga kuma Abdulrazak, twins kenan, Hassan da Husaini. Yawwa, sannan ga Aliyu Ahmad baya kusa. Ga Abdurrahman Sirajo, duka ba sa kusa ko? To, Shu'aibu Ishaq, in Shu'aibu Ishaq na kusa. Shu'aibu Ishaq. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai lada mizani. Za mu ƙara ɗauko Doctor, a yi haƙuri. Dr. Muhammad Adam, muna gayyatar ka don baya da kyauta. Malam, a yi haƙuri a ƙara tasowa. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Salman Yusuf, Adam Abubakar, Umar Bala Yusuf. Salman Yusuf, Salman Yusuf, ga Adam Abubakar. Adam Abubakar, wannan na Adam ne. Salman Yusuf yana kusa. Ga Umar Bala Yusuf, ga Ibrahim Dalat. Yawa, Umar Bala Yusuf, ga na Umar din. Ya karɓa. Umar Bala Yusuf ya karɓa. Ga Ibrahim Dalat shi ma ya karɓa. Sannan akwai Hamza Abubakar Rabo. Hamza Abubakar Rabo. Sai waye? Ok, malam, Allah ya saka da alkhairi. Iya wayan da su
Ga hukumar makaranta, wannan academic gown da ake zuwa a yi hayansu da sauransu, ya kamata da ku, tunda kana cikin EXCO na principals da sauransu.
Mai magana na ƙarshe, wanda shine kuma shugaban makaranta, director, Chief Imam Malam Muhammad Abdullahi, don ya gabatar da jawabinsa ga baƙi da suka halarta da sauran mutane. Malam, bismillah. Ga shugaban majalisar malamai wanda muka dan kauce, ashe yana na cikin wannan, wanda shine Malam Aliyu Abdulwahab. Malam, a yi haƙuri, muna sauraron jawabi ga shugaban majalisar malamai na Plateau State. Malam, tafaddal.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A madadin shugaban majalisar malamai ta jihar Filato, Dr. Hassan Abubakar Dukko, yana addu'a ga ainihin iyayen yara wanda suke ba da cikakken haɗin kai wajen karatun 'ya'yanmu.
Iyaye maza, mata da iyaye maza. Yana addu'a alheri ga malaman da suke karantar da waɗannan 'ya'ya namu. Yana ta Allah ya saka musu da alheri. Yana addu'a ga ɗalibai wansu kuma suka natsu, suka yadda, suka bi umarnin iyaye, suka bi umarnin malamai, na ta Allah ya saka musu da alheri. Yana addu'a ga waɗannan manya-manyan malamai wanda suka ba harkokinsu suka zo zan mu taya waɗannan 'ya'ya namu murnar kammala wannan karatu. Yana cewa Allah ya saka kowa da alheri. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa, malam yana cewa tunatar da ku. Allah Tabaraka wa Ta'ala cewa, qul, ka ga al'umma ka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hal yastawi allazina ya'lamuna, shin za su yi daidai wanda suka sani, wallazina la ya'lamun, da wanda ba su sani ba? Ai ma'ana ba za su yi daidai ba. Inna ma yatazakkaru ulul albab, iyaka masu tunawa su tabbatar da haka, su san haka, ma'abota hankula. Allah ya sa da mu a cikin su. Allah ya sa da mu cikin ma'abota hankula. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ina ta man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu tariqan ila janna. Wanda ya kama hanya wanda ta zuwa neman ilimi, to Allah zai hore masa hanya shiga aljanna. Ilimi kowanne ba wanda ba shi da amfani. Duka ilimi kaman ta iska ce, iska ta ɗebo turare mai daɗi sai ka ji ta baɗe ku da ƙanshi. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, ta ɗebo walin kwata sai ta baɗe ku da walin kwata. Ilimin ya samu mutumin kirki, alhamdulillah, ga sunan manya-manya. Ku ji jawaban da Doctor ya yi, Dr. Muhammad Muktar Adam, Allah ya ƙara masa albarka. Waɗannan manya-manya malamai ganin su, kowa in za mu ware masa awa guda ta yi masa kaɗan. To amma saboda ƙarancin lokaci, muna addu'a Allah ya saka kowa da alheri. Waɗannan ɗalibai, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya sanya muku albarka a karatunku. Shugaban makaranta da sauran malamai, Allah ya saka kowa da alheri. Malam ya nemi muku addu'a alheri, yana cewa Allah ya ƙara albarka ga wannan makaranta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Tare da ɓata lokaci ba, duk da dai kun ƙi ku yi shiru, to mun zo ƙarshe in Allah ya yarda. Muna gayyatar Malam Chief Imam da ya zo ya yi jawabi na ƙarshe a cikin wannan taro kafin Malam ya zo ya kulle mana taro da addu'a. Malam Hafiz Umar Mika'il. Yawa, Malam Umar shine zai kulle mana taro da addu'a insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Amma ba'd, 'yan uwa musulmai, assalamu alaikum. Gaskiya muna farin ciki, muna murna da irin manya-manyan malamai da suka zo wannan wuri don kammala wannan sallaman wayannan ɗalibai a karatu da suka yi. Muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma muna addu'a a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ka gafarta masa. Ka gafartawa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da sauran malaman sunna, Allah ka ji kansu baki ɗaya. Malam da yake mana jagoranci, Allah ka ƙara masa imani, ka ƙara masa ɗaukaka. A Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka ƙara masa taimako da shi da mataimakansa. Tafiya da suka yi na aikin umra, Allah ya dawo mana da su lafiya. Allah ya taimaki shugaban ƙungiya da mataimakansa a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhuyi, Allah ka ƙara masa ɗaukaka, ka ƙara masa imani. Ka taimaki shugaban ƙungiya na 'yan agaji na ƙasa, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da shi da mataimakansa, Allah ka taimake su. Kuma muna addu'a ga wayannan hanshakan malamai da suka zo suka yi jawabai a wannan wuri, musamman shi wanda yake babban bako mai jawabi, ya yi mana jawabai wanda yake masu muhimmanci, shi Dr. Muktar Adam, Allah ya saka masa da alkhairi.
Allah ya ƙara masa imani, ya ƙara masa ɗaukaka, ya ƙara wa ilimi albarka. Ga kuma shi malaminmu, mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Filato, Dr. Hassan Abubakar Dikko, wanda ya wakilci shugaban wannan jiha, ya zo ya yi jawabai. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma ina addu'a wa malaman wannan makaranta wanda suka zo suka tarbiyyantar da 'ya'yanmu tun shekaru aru-aru suke karantar da 'ya'yanmu. Shekara 35 da kafa wannan makaranta suke karantar da 'ya'yanmu. Gashi bana ma an zo an yaye yaran namu. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara wa iliminsu albarka, Allah ya ɗaga darajojinsu, Allah ya ƙara musu ɗaukaka. Kuma muna addu'a ga wayannan ɗalibai da suka zo suka yi karatu, muna fatan Allah ya taimake su a wannan karatu da suka yi. Sun zo ne sun samu gurbin karatu, ba wai sun gama karatun ba ne. Don haka yanzu sun share fage ne na karatu. Muna fatan iyaye za su ci gaba da taimaka musu wajen su je su ci gaba da karatun nan kamar yadda suka yi a nan sakandare, su samu su tafi jami'a. Wayanda suka samu kyakkyawan shaida a wurin nan, to su tafi gaba su karo karatu. Kowane fanni an suka yi karatun nan, ko kan fannin Turanci ko fannin Arabiya, duk abin da aka karantar da su ne. So kansa zauna a haka, su je su nemi ci gaba. Allah ya taimake mu. Kuma ana wa jama'a da suka zo wannan wuri don taya mu murnan yayan wannan ɗalibai, Allah ya saka wa jama'a maza da mata, Allah ya saka wa jama'a da alkhairi. Allah ya ƙara muku imani, ya ƙara muku ɗaukaka, ya raya gidajenku, ya ɗaga darajar 'ya'yanku, ya ɗaga darajar iyalanku. Allah ya ƙara muku albarka. Mun gode, mun gode. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa in kun tashi komawa gida, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya taimake mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Malam, Allah saka da alkhairi. Wato mun zo ƙarshe wanda za a yi ajanda ta ƙarshe, kulle taro da addu'a. Muna gayyatar Ustaz Hafiz Umar Mikail da ya zo ya gudanar mana da addu'a. Muna fatan malam zai sa mana ɗalibai a cikin addu'a saboda sakamakonsu na NECO da muke tsammani koyaushe daga yanzu. Da fatan Allah.
الكريم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Mu karanta bismillah da Fatiha. Bukatunmu na alkhairi duniya da lahira, Allah ka biya mana. Wannan yayan ɗalibai da aka yi na yaranmu, ‘ya'yanmu, jikokinmu maza da mata, Allah sa albarka. Mahaifansu da suka yi tarbiyyarsu, suka riƙe ɗawainiyar yin makaranta, Allah ka saka musu da alkhairi. Mahaifan maza da suka yi ta ba da kuɗin makaranta da kuɗin fensir, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka ji kan mahaifanmu, Allah ka gafarta musu. Malamanmu na Alkur'ani, na hadisi, na tafsiri da sun gama gidan gaskiya, Allah ka ji kansu. Wanda muke raye da mu da sun ajalin ya zo, Allah ka ba mu ikon cika da imani. Malaman da suka tsaya suka karantar a wannan makaranta har wannan tsawon lokaci da aka ambata, Allah ka sakanka musu da alkhairi. Mu haɗa bismillah da Fatiha, Allah ka amsa mana. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.